Tambaya ta biyu kuma, duk da yake tana da munasaba da abin da ake ɗiba a saga baki a ci, amma kuma ba ta da munasaba da karatunmu. Shine suna tambaya game da a rubuta Alƙur'ani a sha. Ya halatta ko bai halatta ba? To zan baka shawara, mafi kyan abin da za ka yi da Alƙur'ani shine ka karanta ka yi addu'a. Ka yi salloli, ka karanta ka yi addu'a. Akwai addu'o'in da wallahi in ka yi su kamar yankan yuƙa ne. Akwai addu'o'i waɗanda ni kaina idan na karanta wallahi tsoro ma nake ji. Sai ka ga kaman shawara ce kawai ka bayar ka ce aje a yi kaza, sai ka ga ya faru. Sai ka ga nan take abin ya zo ya faru in ka karanta waɗannan addu'o'in, musamman in ka tsaya ka yi su yadda ya kamata. Domin da yawa akwai waɗanda addu'o'in ba su yi yadda ya kamata, akwai waɗanda ba su iya karanta su daidai. Ka ji inda matsala take, musulmi ya tashi har ya girma bai iya karanta addu'a daidai. To addu'an ko ba ka iya ka zauna a karantar da kai ita, a kama daddaka ma ana biya maka ita har sai ka karanta ta daidai yadda ya kamata. Ka ji ta zauna maka daidai, sa'an nan sai ka fara. In sana'a kake so ka gani ya sana'anka za ta kasance. Wannan shekaran bana kana ɗaukan ɗan akwaku haka bisa kai kana sayar da 'yan kayayyaki ko? Ka tsaya ka tsare waɗannan addu'o'in, wallahi ina tabbatar maka baɗi wadda haka kana nan akwai waɗanda ka biya musu kujerar hajji ma. Ba ki aure ba kina son miji, ga 'yar shekara 45 ba ta yi aure ba, tun tana shekara 18 ana neman ta ta ba ta yi, sai da ta kai shekara 35 sai ta waigo ta gano cewa fa tsufa ya fara shigo ta. Don haka yanzu neman miji ta kai ruwa jallo. Don haka duk wanda ta gani kamar ta je ta kamo shi haka take ji. Ta ce da ta waiga duk inda ta ga wani namiji jin ta kai kamar ta je ta kamo shi ta ce zo gidanmu a ɗarma mana aure, zo ka ga iyaye na su ɗarma mana aure. Kai ta kai ga ji take kamar ta yi lehe ta biya sadaki a ɗarma mata aure ko da mai gadi ne, saboda ba mazan ba mai zuwa. Amma sai gashi ta karanta addu'o'i ta tsaya ta yi yadda ya kamata, sai gashi miji irin wanda tun tana yarinya bata taɓa samun irin shi ba ya zo ya aure ta. Ummu Salma mijinta ba wafati yayi ba, sahabi annabi ne mijinta ko? Allah ya karɓi rai ne, ana kiran shi Abu Salama, ya batta ma da yara marayu. Wata rana ta zo makaranta annabi sai ta ji annabi ya ba da wata addu'a cewa in ka rasa wani abu in ka karanta wannan addu'ar Allah zai baka fiye da abin da ka rasa. Sai ta karanta, tana karantawa sai Allah ya kawo mata miji fiye da wancan wanda ya rasu. Ta rasa sahabi sai ga ta samu annabi, kuma ko annabi shugaban annabawa ga baki ɗaya, shugaban bayan Allah ga baki ɗaya, wanda babu mutum ko mala'iki wanda kai darajar shi, annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, sai gashi ya zo ya aure ta. Kun ga iyaka ci gaba kenan ko? To ku tsare wannan. Sai dai akwai malamai waɗanda suke ganin cewa ana iya rubutawa a shaɗin, suna da inda suka dogara, kamar irin su Ibn al-Qayyim, irin su Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah a mujallar na 19 shafi na 64 zuwa 65 na littafin Majmu'atul Fatawa, duka suna da ra'ayin cewa ana iya a sha rubutu. Har ma ya jingina abin ya ja isnadi zuwa ga Abdullahi bin Ahmad bin Hanbal Zuwa ga mahaifin shi Imam Ahmad bin Hanbal, zuwa ga Abdullahi bin Abbas. Ya ba da wata ayar Ƙur'ani, ya ce a rubuta a yi amfani da ita, za a samu sauƙin haihuwa wadda take naƙuda. To ni ma nakan ɗauki ayar in yi amfani da ita, sai dai in bayar a karanta. Idan an karanta kuma a haihu. Akwai wadda in ta tashi haihuwa takan daɗe ba ta haihu ba. In ta kai asibiti takan kwana 2, kwana 3 ba ta haihu ba. Kuma ni na shaida haka. Ranar sai na bata, na ce to gashi nan kina da tun baki da ke ɗan fara ganin ke cimma lokacin haihuwa, mace tana ɗan jin alamu, to ke riƙa karantawa. Ta yi ne tana karantawa zuwa gobe sai ga alama haihuwa ta zo, sai aka ce a yi asibiti. Aka ɗauke ta aka sa cikin mota, mota ta yi faci, suka fito suka sa ta cikin agwagwa, wallahi cikin agwagwa ta haihu. Ba a ko kai asibitin ba, nan ta haihu. To kun ga dukkanin annabawa karantawa suka yi ko? To amma kuma akwai masu ganin ana iya rubutawa a shaɗin. Su Ibnu Taymiyya duka suna ciki, su Ibnu al-Qayyim duka suna ciki, su Abdullahi bin Abbas an ja isnadi zuwa gare shi, su Imamu Ahmad an ja isnadi zuwa gare su, su Ummul Mu'minin Aisha an ja isnadi zuwa gare su. Sai dai su kansu a rubuta aya suke gani, ba a rubuta surkulle ba, ba a rubuta ya saka saka ya isu ba, ya jama ya isu. Waɗannan ba su iya amfana ka da komai. Kai ɗan adam ma kafi aljani daraja. Allah ya karramta ɗan adam, walaqad karramna bani adam. Allah ya darajanta ka, amma ka mai da kanka baya. Kamata ya ka shiga gaba, aljani ya baya. Annabi Muhammad ɗan adam ne. Kasancewar Annabi Muhammad cikin 'yan adam kawai ya isa ya sa ɗan adam ya zan yafi kowa daraja. Amma mun mai da kanmu baya, muna neman taimako da kuma tsari ga hannun aljanu. Kai da adda Allah, me ruwanka da wani aljani wanda an yi sadda ba shi kuma zai mutu, a ci gaba da rayuwa ko babu shi, wanda bai iya magance ma kai ne komai? Don haka nemi tsari ga Allah, kada ka nema ga hannun wani aljani, kuma kada a yi wani surkulle. An fahimci wannan? In an zo rubuta Allahu sai a buɗe ha'un ko? In an ka buɗe ha'un sai a rubuta wance da wane, wai shikenan zai zo neman aurenta kuma mutuka raba. Ba haka ake yi ba? Iya, an ka zo an ka rubuta Muhammad, wannan mimun guda biyu da suke cikin Muhammad, sai a buɗe mimun ta farko sai a sa sunanka, mimun ta biyu kuma sai a sa sunan duk abokan kasuwancinka da kake son kada su sake samun nasara cikin kasuwanci. Sai a zo a yi wannan kulle-kullen, shi kenan. To yaushe sunan Muhammad ya zama abin keta? Shi kan Muhammad mai albarka aka san shi ko? Duk wanda ya haɗu da Annabi Muhammad ya haɗu da albarka. To me bambanta mimun ta farko da mimun ta biyu? To duka akwai ire-iren waɗannan abubuwan, ya kamata duka a kula da su. Ina fata an fahimta. Don haka da za ka karanta addu'o'in, ka tashi cikin dare ka yi sallah, akwai lokuta, ka ɗibi ruwan Zamzam ka yi amfani da su, musamman ka samu Zamzam na ƙwarai ka, wallahi shi kenan. In kasuwanci ka kai, sai dai abokan kasuwancin ka su kama raɗa, ana faɗin wancan mutumin tsafi ya kai, wancan mutumin kaza ne, wancan mutumin kaza ne. Duk da ƙasa ka sau ka kasa ta, za ka ga ka sayar da ita. Ai akwai sahabi annabin da ke haka ko? In kun je sayan kayayyaki, an ka sai kowa ya sau, kowa ya sau, ya gabai da abin sai ci buhuwa ne da ƙasa. Ana dawowa sai kaga kawai masu neman ƙasa suna ta tuɗaɗuwa. Akwai ƙasa, sai ya sayar da ƙasa, kai ga ka kasa zinari baka sayar ba, wancan ya kasa abinci bai sayar ba.
Wancan ya kasa sutura bai sayar ba. Duk wani abin buƙata an kakkasa, babu wanda ya ciniki sai ya sai da ƙasa sannan ku fara ciniki. Don haka sai a yi ƙoƙari a kiyaye. Allah maɗaukakin sarki ya taimake mu.